Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Sojoji a jamhuriyar Nijar sun yi yunkurin juyin mulki sa'o'i kaɗan da ya rage a rantsar da sabon shugaban ƙasar Bazoum Muhammad. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ce watsi da shawarwarin ƙwararru kan harkokin tsaro da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke yi ne ke haifar da koma baya ga duk wani yunkuri na kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya.
A matsayin shi na shugaba wanda talakawa musamman masu rauni suka je suka zaɓe shi a matsayin shugaba, ya ma Allah ya tsaya ya aikin shi, ya saurari mutane, ya ɗauki matakan da mutane ke gaya mishi na cewa su ne daidai da za su kawo gyarawa da inganta tsaro a cikin wannan ƙasa ta mutum Najeriya.
Wannan kuwa na zuwa ne a lokacin da gwamnatin Najeriya ke bugun ƙirjin cewa kwalliya na dab da biyan kuɗin sabulu kan ƙudurinta na fidda mutane miliyan 100 daga ƙangin talauci. Batun bikin birthday da gwamnatin jihar Kano ta shirya wa dattijan jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu da ma ƙudurin gwamnatin na samar da sabuwar gada 'yar yayi a shataletalen Hotoro na ci gaba da ɗumama yanayin siyasar jihar Kano da babu mai iya mata sai ɗan kanan. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama. Kwanaki 2 kafin rantsar da sabon zababben shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad, sojoji a ƙasar sun yi wani yunkurin juyin mulki da sanyin safiyar wannan rana ta Laraba. Ko da yake gwamnatin ƙasar bata ba da tabbacin wannan labari ba, amma dai rahotanni sun ce an shafe kusan mintuna 15 ana harbe-harbe a kusa da fadar gwamnatin da ke mai babban birnin ƙasar ta Nijar, wanda kuma daga bisani komai ya lafa aka ci gaba da harkoki kamar yadda aka saba a faɗin ƙasar. Wata majiya ta shaidawa sashen Hausa na BBC cewa wani sojan sama ne mai suna Kaftin Guruza ya jagoranci maharan cikin waɗansu motoci guda huɗu, ko da yake bayan daƙile yunkurin nasu ya cika wandonsa da iska, amma dai an yi nasarar cafke waɗansu daga ciki, yayin da shi kuma Guruzan ake neman sa ruwa a jallo. Sai dai kuma har lokacin da muke haɗa wannan shiri gwamnatin ƙasar ta Nijar bata magantu kan wannan yunkuri na juyin mulki ba. Amma dai idan mai sauraro bai manta ba, a makon da ya gabata ne kotun fasalta kundin tsarin mulkin jamhuriyar Nijar ta tabbatar da Bazoum Muhammad a matsayin sabon shugaban ƙasar, wanda kuma ake sa ran za a rantsar da shi a ranar Juma'a mai zuwa, wato 2 ga watan Maris da muke ciki. To wannan kenan. Idan muka dawo gida Najeriya kuwa, gwamnatin ƙasar ce ta ce alamu na nuni da cewa kwalliya na dab da biyan kuɗin sabulu kan ƙudurinta na ceto al'umma daga ƙangin talauci. Babban mai taimakawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan kafafen yada labarai Malam Garba Shehu ne ke tabbatar da hakan cikin wani taɗi da ya da abokin aiki Ibrahim Dan Kwarano. Ko da yake ya ce burin gwamnatin zai cika ne da irin gudunmawar da mutane za su bayar ta hanyar rungumar tsarin amfani da ci gaban zamani na intanet.
Ƙasashe irin su India, su China sun ga amfanin bunƙasa sadarwa ta yanar gizo. Idan mutane suka fahimta suna shiga ana yi, wani ma bai buƙatar sai ya kafa shago. A nan za ka baza kolinka, a nan za a gani, ka yi ciniki ba tare da kama san kowa ya kuke ciniki ko ka gan shi ba. Kuma cinikinka daga nan har zuwa Japan ko China ko America, a ganka kai ma ka ga mutane. To ana ta ƙoƙarin faɗakarwa da ya wayar da kan al'umma akan su fahimci wannan, kuma ana samun ci gaba ƙwarai da gaske akan wannan. Don kamar ƙididdiga da aka yi a watan ɗaya na wannan shekara ya nuna cewa akwai mutum kamar mutum miliyan 104 a Najeriya da suke shiga yanar gizo ɗin nan. Miliyan 400,400 suna shiga cikin harkar yanar gizo ɗin nan. Saboda haka ashe ana samun ci gaba akan waɗannan abubuwa. Banda haka, ita kanta gwamnati tana ƙoƙari ta buɗe abin da take yi, musamman harkar kashe kuɗin jama'a. A yi abun a buɗe kowa ya gani, saboda akwai rashin yarda ko amincewa da gwamnatoci, ana ganin kamar ba gaskiya ake wasu abubuwa ba. Shi kansa wannan shi zai sa wasu ma da suke ƙasashen waje su shigo da jarinsu su zuba a nan, don sun san cewa haraji da ake karɓa a hannun kamfanoni ko talaka ba ɓarnasu ake ba, ci gaba ake.
Malam Garba Shehu kenan, babban mai taimakawa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kan kafafen yada labarai.
Ko da yake wannan guda ne cikin manyan ƙudurorin da gwamnatin ta sanya a gaba, amma batun tsaro na a matsayin wani babban jigo mai zaman kansa da ya addabi ƙasar. Ko da yake duk wani ƙoƙari da gwamnatin ke yi wajen shawo kan wannan matsala, ba lallai buƙata ta biya ba matuƙar gwamnatin za ta ci gaba da toshe kunnuwanta wajen ƙin ɗaukar shawarorin da ƙwararru ke bata. Cikin wata ganawa da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya yi da sashen Hausa na Muryar Amurka, ya ce taɓarɓarewar tsaro da ke ci gaba da ta'azzara a faɗin ƙasar baya rasa nasaba da ƙin ɗaukar shawarorin ƙwararru daga jagoran gwamnatin ƙasar.
Ana ɗaukar mutane ba su ci ba su gani ba, ana satar mutane, 'yan bindiga daɗi suna shiga ƙauyuka, baka san hawa ba baka san sauka ba, su harbe ka har lafiya. Idan ka kalli dukkan waɗannan yankuna na sassanu na arewa, idan ka ji kudancin Najeriya, ga su kuma irin nasu abin da ke faruwa. Kusan ƙasar ko ina sha'anin tsaro ya taɓarɓare. Mun yi ta zama mai girma shugaban ƙasa muna ba shi shawarwari, kuma ni kaina mun zauna na ba shi shawarwari da su kansu shugabannin jami'an tsaro na wannan ƙasa a lokacin suka zo Sokoto, na cewa akwai buƙatar na farko dai a sake salo na yadda ake wannan yaƙin da kuma yadda ake ƙoƙarin dawo da tsaro a cikin Najeriya. Na biyu, waɗanda ke aiki yanzu a sake ƙara ba su tarbiyyanta ta aiki. Matakan da suke ɗauka ba sa biyan buƙata, wanda ya nuna cewa akwai abin da ba sa yi wanda ya kamata a ci suna yi. Na uku, albashinsu da haƙoƙinsu a tabbatar da ya kai gare su a kan kari. Na huɗu, kayan aikin da suke aiki da su a samu musu na zamani wanda suka fi ƙarfin na abokan gaba. Na biyar, a yi amfani da kimiyya ta zamani. Abu na shida, a tabbatar da cewa an zaƙulo masu kishin ƙasa waɗanda za su zo a sa su aikin nan. Sun karanta, kowa ya sani menene wahalar ɗaukar ma'aikaci wanda ke da sha'awa a sa shi ya zama jami'in tsaro. Ni ba santa ba. Ɗan ƙasa ne yana nan ya ce ya yarda yana so a bashi aikin nan. Misali, a jihar Borno, gwamna ya fito kuma mun sani ya yi ta kira na cewa a ɗauki 'yan jihar Borno aikin soja, aikin ɗan sanda, aikin civil defense, su zo su kare al'ummarsu. Meye wahala a ciki? A wannan gwamnatin tarayya ta gaza, kuma shugaba Buhari ya kasa ɗaukin matakin da ya kamata ya ɗauka. Mafita, ina kira gare shi a matsayin shi na shugaba wanda talakawa musamman masu rauni suka je suka zaɓe shi a matsayin shugaba, ya yi ma Allah ya tsaya ya aikin shi, ya saurari mutane, ya ɗauki matakan da mutane ke gaya mishi na cewa su ne daidai da za su kawo gyarawa da inganta tsaro a cikin wannan ƙasa ta mutu Najeriya.
Gwamnan jihar Sokoto kenan, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal. Ko da yake akwai masu danganta halin da ƙasar ta samu kai da damƙa amanar mutane a hannun dattawan da shekaru suka cin musu, da har ma ta kai ga fara tunanin mika ƙasar a hannun matasa masu jini a jika domin su masu gwada tasu damar. Shi ko Shamsu Kura daga jam'iyyar PDP mamaki ne ya ishe shi da jin yadda gwamnatin jihar Kano ta shirya bikin ranar zagayowar haihuwar dattijo Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Mutumin da wakilin talakawan ke cewa bai damu da damuwar talakawan Kano ba, ballantana har ma ta kai shi ga jibanta al'amuran al'ummar yankin arewacin Najeriya.
Na ɗauka mai girma gwamna zaka kira Tinubu ka biya masa karatun baya. Abubuwa da yawa sun faru a ƙasar nan wanda ya kamata ya magantu a matsayin yadda kuke kiransa dattijo a jam'iyyar APC, leader kuma a ƙasa. To amma ba mu taɓa ji a abubuwan da suka faru ga 'yan arewacin Najeriya, abubuwan da aka yi a Lagos da Ondo da Sasa na Badin. Jiya jiya na recently wani abu ya kuma faruwa a jihar Badin lokacin da shi mai girma Tinubu mutanen arewa da mutanen Hausa Fulani suke masa karamci. A lokacin ne Hausa Fulani kuma yake samun tsangwama a jihohin da shi mai girma Tinubu ya fito. Kuma abubuwa da yawa sun faru a jihar Kano nan, amma ba a taba jin kansa ko sakonsa ba. An yi gobara a Sabon Gari, mun rasa manya-manyan mutane irin su Dan Masani, irin su Turaki Hashim, ba a taba ganin ƙiyar Tinubu ba. Amma yau mai girma gwamna ya kirawo shi akan cewa zai zo yi masa birthday na shekara 69. Kuma abun kunya, sarakunan arewacin Najeriya ba su taba haɗuwa akan matsalar tsaron da ta addaba arewa ba. Yanzu ka kalli abin da ya faru a jihar Katsina wajen Faskari zuwa wajen Shema, ka kalli abin da ya faru a Birnin Gwari a jiya jiyan nan. Ma yau gashi sun zo sun hallara a jihar Kano akan neman gindin zaman.
Yanzu Shamsu Kura, kana so ka ce shigowar Ahmed Bola Tinubu Kano yana da wata alaƙa ta danganci siyasa ne?
To ai wannan shigowar Tinubun, ina gaya maka, zaka iya kiranta gobara daga tekashe ta sai dai ikon Allah.
Dalili?
To ai zaka ji zuwan da sakkowar, domin gwamnati yanzu ta yi biki ta gama, amma wannan bikin ƙarshe in ba da gaske ba akan talaka aka taka wannan rawar banjan ko akan ma'aikatan jihar Kano, zai wuya gwamnati ta iya yin albashi akan kari.
Shamsu Kura kenan, shugaban matasan jam'iyyar PDP a yankin Kano ta tsakiya. Sai dai kuma yana wannan ƙalubale ne a lokacin da ake ci gaba da cece kuce akan kudirin gwamnatin jihar Kano na samar da wata gada a shataletalen Hotoro. Ko da yake a ra'ayi na tsohon wakilin Takai da Sumaila, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, ya ce bai ga aibu ba ga samar da gada da za ta inganta ci gaban al'ummar jihar Kano.
Ina ganin da yawa mutane ba su san abin da ke faruwa ba ne akan wannan hanyar, shi yasa suke da suka a kai. Gaskiya hanya ce wadda akalla mutanen ƙananan hukumomi wajen guda 10 na jihar Kano ko 12 suke amfani da ita wajen kaiwa da kawo wasu ta yau da gobe wajen shigowa cikin gari da bin sauran sassa na ƙasar nan. Na biyu, akwai jihohin Najeriya kusan guda bakwai ko takwas wanda kullum garin Allah ya waye ta nan suke shigowa, su shigo su yi kasuwanci su koma. Jihohi tun daga Taraba, Adamawa, Gombe, Bauchi, Yobe, Borno, hada da Jigawa. Dukkanin waɗannan jihohi sun dogara ne da ita wannan hanya ko kuma wannan mashiga ta cikin wannan babban birni namu na Kano. Na uku, hatta ƙasashen waje kamar mutanen Kamaru da Chadi da wani ɓangaren na Niger, dukkaninsu daga nan har Central Africa duk ta wannan guri ake biyowa. Da haka ina ganin mutane su sake buɗe idon su, su taya gwamnati da addu'a, su tausaya mana mu da muke bin wa'annan hanyoyin, musamman waɗanda muke ƙananan hukumomi na waje na karkara kenan, su sani cewa mu wannan aikin yana da matuƙar amfani a wajenmu, kuma mu ƙara yi wa gwamnati addu'a da kira a gare ta cewa kamar yadda ta ɗauki wannan hoɓɓasa ta yi ƙoƙari ta gama wannan aiki cikin ƙanƙanin lokaci, yadda za mu ci gaba da tafiyar da harkokin rayuwar mu ma cikin sauƙi kamar yadda kowane ɓangare suke koyarwa.
Gaskiyar Malam Bahaushe da ke cewa daidai wani karkataccen wani, domin kuwa lokacin da Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ke yaba wa gwamna Abdullahi Umar Ganduje kan samar da wannan gada, shi kuwa Honorable Salisu Ahmad Cede Feru gwamnatin Kano yake haskawa muhimmancin samar da ilimi ga al'umma, saɓanin yin gadar da ya ce sai an ciyo bashi kafin a samar da ita.
Su ƙasashen nan da muke karɓo bashi a wurinsu ana yin aikin nan, su kansu in aka bi tarihi can baya ba daga kan gada suka fara ba, sun fara ne daga kan ilimi. Sai da suka inganta iliminsu, iliminsu ne ya ba su dama suka samu fasaha har suka ci gaba, suka samu dama har suka gina ƙasarsu, kuma mu ma muke kiran su zo su taimaka mana su gina mana namu ƙasar, tamu ƙasar. To ina gani mu a nan abin da ifi dacewa a gare mu shine mu mai da hankali mu ma akan ilimi, saboda mu sun fa'idantu da abin da zai iya bullowa ta wannan ɓangaren. Kuma ni kamar yadda nake mai da hankali nake jaddadawa akan sha'anin ilimi na firamare, elementary nan shine ainihin tushen ilimi. Karantun nan a shige su, a gyaggyara su, a sa kujeru, a sa kayan aiki, kuma a samu malamai ingantattu. Muna da graduates da dama a yanzu wanda suke a ƙasa birjik, suna da yawa wanda ba su da aikin yi, daga NCE da kuma Bachelor of Education, wasu daga BUK, wasu daga Northwest Yusuf Maitama Sule University. Duk shekara sai an fitar da graduates sun je sai aikin bautan ƙasa, in suka dawo kuma zama suke ba su aikin komai. So da yawa a cikinsu don saboda kada a yi ta zaman darshen haka ɗin suke shiga makarantu suke aiki na voluntary, ma'ana aiki na sa kai, amma babu biya. So gwamnati ta tsaya ta duba ta ga yadda za ta yi akwai samu malamai ingantattu kuma a ba su aikin na, sannan aikin a ba wanda i cancanta, ba a bar wannan takardun a cikin ma'aikatar ba da aiki ana sayarwa ba. Da irin labaran da muke samu kenan, duk wanda yake da kuɗi zai zuwa ya siyi offer. Wannan ba daidai ba ne, ba za a iya samun ilimin nan yadda ake so ba. Amma a samu wanda yake on merit, ya cancanta, wanda ya san aikin aka bashi, to aikin sai ya tafi yadda ake buƙata. So da nan da ɗan shekaru kafin gwamnatin ta naɗe ta zama an samu model schools da dama wayannan primaries ɗin ta inda talakawa za su tura 'ya'yansu, saboda wannan yaran su suka fi yawa.
Honorable Salisu Ahmad Cede Feru kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar birni a jam'iyyar APC. Kalaman nasa na zuwa ne a lokacin da muka karɓi bakuncin Honorable Shehu Isa Direba, da ke mamakin jin mutane irin su Haruna Umar Dogo da Anas Abba Dala na sukar manufofin gwamnatin jihar Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnatin da a cewar direban babu abin da sanya a gaba sama da kyautatawa rayuwa al'umma.
Abin da ya bani mamaki, na ga yanda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bayi da ubangida wanda ya ɗauke shi, bayi da wanda yake faɗa masa a duk Najeriya ya ji irin Olusegun Obasanjo. Kuma duk mutumin da yake arewa ya san shi ya kashe mana Bank of the North. Da yau rashin zaman lafiyar nan ma ana ta'allaka shi da Olusegun Obasanjo da ya samu arewacin Najeriya. To wanda yake da alaka da mutum irin wannan, shi har zaka zo kana kallon alaka da Tinubu. Kuma abokina Anas Abba Dala shi ma yana magana a kan cewa ba wani abu da Tinubu yayi in ko kuma an cutar da mutanen arewa. Shin Anas baya kallon abin da Aminu Waziri Tambuwal yayi? Tunda Anas nan yanzu fa mataimaki ne na musamman ga gwamna Tambuwal, magana yake ta tallan ubangidansa ko kare jam'iyyar PDP, ba dan jam'iyyar.
Amma ina ya fito ya maganar ubangidan nasa? Ai magana yayi na cewar bai ga amfanin a ɗauko a matsayinsa na ɗan jam'iyyar.
Sukar jam'iyyar da yake yi shine na ce bai ga yanda Tambuwal ya ɗauko.
Ko Wike, gwamnan Rivers, amma suka ɗauke shi suka kai shi Daular Usmaniya, jihar Sokoto, daular Musulunci, suka naɗa masa rawani, suka bashi sarauta. Wannan akwai cin mutunci da cin fuskar da ya wuce wannan?
Shi ma ai an ce Tinubu me yawa jihar Kano wanda za a iya nuna wa yau a ce al'ummar jihar Kano sun amfana da shi?
Duk mutumin da yake cikin jam'iyyar APC, in ya ɗanɗana abinci a bakinsa, to akwai ladan da Bola Ahmed Tinubu zai samu.
Honorable Shehu Isa Direba kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamnatin jihar Kano kan harkokin yada labarai. Da wannan kuma ku zo mu tsallaka yankin Kano ta Kudu. Yankin da wakilin Rano, Kibiya da Bunkure a zauren majalisar tarayya, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ya yi rabon kayan wasan ƙwallon ƙafa ga ƙungiyoyi 150 a lokacin da aka buga wasan ƙarshe na cin kofin Turakin Rano a yankin ƙaramar hukumar Kibiya. Wasan da ya samu halartar kwamishinan matasa da wasanni na jihar Kano, Honorable Kabiru Ado Lakwaya.
Ita kanta gwamnati dama a shirye take ta haɗa gwiwa da duk waɗanda suke ƙoƙari wajen taimaka harkokin wasanni. Babban jin daɗin da ya zama wannan ɗan majalisa shine na farko wanda ya sa irin wannan competition a cikin 'yan majalisu guda 24, amma da sanatoci guda uku. Don haka za mu sanarwa da mai girma gwamna irin wannan dubin dubatar mutane da aka gani da kuma irin kyaututtukan da aka yi na club agency guda 150, na kulabluka 150, da kuma yadda aka yi wasan lami lafiya aka gama. Duk da dai an ce akwai abin da ya faru, Bunkure ne kamata sai Allah ne dai kaddara, amma dai ni a yadda na gani wasa ya yi kyau. Dan majalisa, mun gode. Kuma wannan kun san wasan ba ƙarami ba ne, tunda har mutum na uku a matakin gwamnatin jihar Kano gashi ya zo da kansa speaker domin ya tabbatar da wannan. Sannan yana tabbatar muku a matakin gwamnatin jihar Kano akwai shiri da ake yi na ba kulabluka guda 2,000 kayan wasanni, taimako sport kit, in Allah da kuma wannan daidai da tsarin da mai girma gwamna yake da shi. Kuma ina kira ga dukkanin 'yan majalisu, musamman na tarayya, da su yi koyi da mai girma Turakin Rano, da kuma cewa su kansu 'yan majalisar jiha ya zama sun sa wannan a cikin constituency project ɗinsu wanda za su riƙa yi duk shekara.
Ba wai ga kwamishinan matasa da wasanni Kabiru Ado Lakwaya kaɗai ba, shi ma matashi Aminu Himma Kibiya ya ga dacewar aikawa da saƙon godiya da jinjina ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa ƙoƙarin haɗa kan matasan yankin ta hanyar shirya wannan wasan ƙwallon ƙafa.
Dole mu yaba wa zababben wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a ƙoƙarinsa na tabbatar da ci gaban al'ummar wannan yankin. Ina mai tabbatar ma Malam Khalid, wannan karan kimanin kulob 50 ne suka amfana da shi da kayan bal, banda kuma 'yan kuɗaɗe da suka amfana da shi wanda aka sa gasar kofi, wanda ƙaramar hukumar ta Rano ta yi nasarar wannan kofi. Kaga wannan bawan Allah, Right Honorable Kabir Alhassan, ya cancanci ayaba masa bayan aikace aikacen alheri da yake da managartan kuce da yake a zauren majalisa don inganta rayuwar al'umma. Haka ya zo ya saka kofin nan, wanda ina mai tabbatar ma na ɗaya da na farko shine nan wanda ya samu kyautar 150,000 da kayan bal na wasa da kuma bal ɗin ita kanta. Haka idan ka to akwai kulab na biyu mai rabota da kuɗi 100,000 da kayan bal shi ma da kuma bal ɗin. Haka wanda izo na uku yayi ma ya rabota da kuɗi ₦50,000 tare kuma da kayan bal da bal ɗin. Wannan ya cancanci jagoranci al'umma domin taɓa fannin harkar yan players, yan wasan ƙwallon ƙafa ne, domin su ma su ji irin abin da ake ji a harkar nan ta demokuraɗiyya.
Abin da kuka tura shi a majalisar wakilai kenan?
Abin da muka tura wa Right Honorable Kabiru Alhassan ya kai mana garcen ƙudure-ƙudure wanda zai kare haƙƙinmu da kuma lafiyarmu dukkanin babu ta inda ya gaza. Wannan riba kafa ce ya zo yake, kaga ya zama wajibi mu yaba masa da yardar Allah. Right Honorable Kabiru Alhassan 2023 mu ne masa fatan ya gaji buzun gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Aminu Himma Kibiya kenan, shugaban ƙungiyar Abaje ta Afefe daga yankin Kano ta Kudu. Daga yankin karamar hukumar Nasarawa ma matasa ne ke ci gaba da yabawa wakilin yankin Honorable Nasiru Ahmad. Ko da yake a wannan lokaci ya iya cewa wakilin sai da ya sauke haƙƙin makotaka ta hanyar tsallakawa karamar hukumar Tarauni domin ɗauko matashi Faruk Sadiq, wanda ya dace da samun horo kan gyaran wayar hannu ta hannun wakilin Nasarawan.
Muna ƙara godiya da Nasiru Alhamad wanda ya kawo wannan project ɗin Kano dan hukumar Nasarawa. Duk da dai ni abin da ke ƙara faranta min rai shine ni ba dan Nasarawa local government ba ne, dan taron local government ne, amma kuma na ci gajiyar wannan project da ya zo. Muna ƙara godiya ga Allah. Zan ce an yi selecting ɗina ne due to qualifications ina da nake da shi, shi sa na zamanto one of the trainees a nan. Dai mu ce mun gode wa Allah saboda wannan program babban program ne, mutane da yawa sun amfana. Ni a harkar software yanzu abubuwa da yawa na iya su, zan iya.
Formatting, zan iya updating, zan iya cracking na waya na wasu abubuwa da ya kamata. Under kuma software, under hardware akwai wanda kuma sun samu ci gaba, don yanzu ba kowa ke zaune haka ba. Gwamnati ta ba mu su ne on rent, an biya mana ne on rent, ba wai na shekara 10 aka ba mu rent din. Maybe in kuma Allah ya sa mun ci gaji an shekara 10 ta, maybe za a iya kara mana. Ilimi kogi ne, an koyar da mu abubuwa da yawa. Issue in cracking waya, in mutum ya kawo maka waya za a mai cracking, za ka iya cewa ya kawo maka national ID card ɗinsa, kuma ya to maka da wannan ɗin kwalin waya wanda tabbacin cewa wannan waya tashi ci, kana da evidence. Ba za ka cracking waya ba tare da wani information ba. Muna da tsari, ba komai za ka kawo mana mu yi ba sai mun duba, ba komai ba ne, ai ilimi ne, shine amfanin wannan abin. Dole in ka kawo mana waya ta sata ka kawo mana national ID card, kaga muna da yadda za mu yi tracking ɗinka.
Matashi Faruk Sadiq kenan daga yankin karamar hukumar Tarauni. Karamar hukumar da wakilinta a tarayya shi ma bai kasa a gwiwa ba wajen sauke nauyin amanar da al'umma suka ɗora masa. Za kuma mu iya tabbatar da hakan ne ta cikin kalaman Umar Abdullahi Babayo yayin bikin kaddamar da aikin wani titi da Honorable Hafiz Kawun ya samar a yankin.
A bisa jagorancin wannan dan majalisa tamu na tarayya, Alhaji Hafizu Kawu, muna matuƙar farin ciki da wannan aiki da aka zo za a yi wannan a mazaɓa. Kuma a matsayina na shugaban dattawa, kuma ɗaya daga cikin iyaye wanda suka haɗu muka ƙinƙishi wannan matashi Hafizu Kawu ya zama dan majalisa tarayya, ina cikin farin ciki a madadin dukkan wani dattijo da wannan mazaɓa tamu ta Tarauni da wannan aiki da aka zo za a fara mana na fitar da wannan titi daga bakin titi na makabarta zuwa yan figa, wanda ya wuce ta gidan garkuwa da Daurawa. Wannan aiki ya haɗa mazaɓu guda biyu. Muna matuƙar farin ciki, muna kuma addu'ar cewar Allah ya tabbatar da wannan aiki, mu zo ran da aka fara shi da kuma ranar da za a kaddamar da shi. Kuma ina kira ga 'yan jam'iyya domin tabbatar da Hafizu Kawu a wannan kujera tasa, ya zama tilas kowane matashi daga ɗan shekara 16, mace da namiji, ta je ta yin APC domin mu tsaya a tanadi wannan abu, saboda shi wannan ɗan majalisar tamu ya ci gaba da yin wannan aiki na alheri da ya fara.
Umar Abdullahi Babaye kenan, shugaban dattawa a yankin karamar hukumar Tarauni. Har yanzu dai muna karamar hukumar Tarauni da kamar yadda aka ji shugaban karamar hukumar Honorable Abubakar Zakari ya kaddamar da rabon jarin naira 10,000 goma ga mata 1,000 a wannan yanki. Cikin jawabin da ya gabatar yayin wannan taro, Honorable Murtala Sule Garo da ke a matsayin kwamishinan ƙananan hukumomi a jihar Kano, ya ce wannan kaɗan ne daga cikin irin ayyukan alheran da ake sa ran gani daga jagorancin Habu Fi'e.
Kuma gashi mun ga canji tun daga safiya, an ɗebo mata zunzurutu guda 1,000, za a tallafa musu da naira 10,000 goma. Na tabbata wannan abin alkhairi da mai girma shugaban karamar hukuma yayi da sahalewa mai girma gwamnan jihar Kano, Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dan kai ya ce maku bai anshi albashi ba, ku ɗauka gona ya je nemo kuɗin, ba gona ya je ba, sahalewa mai girma gwamna ce. Mai girma gwamna bai tsaya a nan ba, ya ce kwamishina ka kira mun shugabannin ƙananan hukumomi na cikin birni in fara tattaunawa da su domin a daɗa zaƙulo ayyuka. Na kirawo su, mai girma gwamna ya jagoranci wannan zama, aka ce kowa ya je ya nemo magudanan ruwa, ya nemo islamiyoyi, ya nemo makarantun firamare, ya nemo dukkanin gyare-gyare da ake nema a loko da saƙo na ƙananan hukumomi takwas na cikin birni kafin a je guda 36 na wajen birni. To a wannan ƙaramar hukuma ba zan manta da katafaren aikin gada ta sama da ta ƙasa wacce ta fi ƙarfin kushe wacce aka yi a wannan ƙaramar hukuma. Dukkan abin da za a faɗa sai dai a faɗa, wannan gadoji gadoji ne da al'ummar jihar Kano suke buƙatar su, kuma gadoji ne da suke taimakawa al'ummar jihar Kano tun da jiha ce ta 'yan kasuwa.
Honorable Murtala Sule Garo kenan, kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi a jihar Kano. Ba za mu naɗe tabarmar shirin ba har sai mun leƙa taskar mu ta ajiya da Bahaushe ke kirari da maganin wata rana. Domin waiwayar waɗansu kalamai da aka furta a rana mai kamata yau, wato 31 ga watan Maris na shekarar 2014.
Abin da ya faru yau ba wani abu ba ne illa zalunta mu 'yan takarkara 13 da aka yi. Wani mutum Mutari Ishak baya cikin takara, amma ya zo ya kore mu, ya yi disqualifying ɗinmu, mu da muka shekara 2.5 muna takarar nan, an ce an ɗauko takara an bashi. Ka ganar da wannan an karya demokaradiyya a ƙaramin hukumar birni.
Idan misali maslaha a kansa ta tsafa.
Ba wani zancen maslaha, waye wata maslaha? Ai da mu za a yi maslaha. Kowa in kace Fa'iza Alfindiki, kace Bagwanje, kace Nasiruddin, kace Lalu, duk wanda ka kira an san suna takara a ƙaramin hukumar birni. Waye san wani Mutari Ishaq yana takara a ƙaramin hukumar birni? Tsakani da Allah na tambaye ka.
To aka ce akwai wani laifi da ake zargin ku 'yan 13 nan kun yi, shi yasa aka yi watsi da ku.
Menene laifin? Kai nake tambaya, meye laifin da aka ce?
Na rashin biyayya ga shugabanci.
Mun yi zargin ba zai mana adalci ba tuntuni.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin a madadinsa da dukkanin abokan aiki. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano, Khalid Shattima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da Umma Suleiman. Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.